Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da warhaka. Afwan, kwana biyu kun ji ni shiru? To na ɗan yi fama da zazzaɓi ne, amma alhamdulillah jikina ya yi sauƙi, kuma insha Allahu labari zai ci gaba da zuwa kamar yadda muka saba. Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa kashi na 38.
Ni fa bana son wani kalar dangi, ƙannena ma sun ishe ni. Ina ma laifin da muke abota, ni ba yayanki ba ne. To ni ai ba zan iya faɗan sunanka ba. Ta yi magana tana sake son cusa kanta a ƙirjinsa. Haɓarta ya riƙo ya ɗago da fuskata ta ya sumbaci leɓanta. Cikin sake ƙanƙame murya ce, to ba sai ki canza mu wani sunan ba, amma ni san bana son yayan nan. Kamar wani zamanin iyaye da kakanni, bayan kuma jiya na gama turmushe ki a gadona. Dariya ta ɗan ƙirƙire da shi tana kai masa ɗan ƙaramin duka a ƙirji, shi ma ya rungume ta yana murmushi, zuciyarsa fes da farin ciki. Duk yadda ta so zamewa kar su yi wanka tare bai bata damar ba, amma kuma ta ƙi sakin jiki, haka ya gama nashi ya baro ta a bayin. Sanda ta fito yana zaune yana waya, don haka ta yi ta fice daga ɗakin bayan ta sa hijab. Ciwo take ɗan ji kaɗan kaɗan a ƙasanta, amma ta daure ta shirya cikin wani material da ya mata matuƙar kyau, sosai ya fito da kalar fatarta. Ta yi fayo da ita, da ka ganta ka ga amarya, sai dai fuskar nan babu walwala sosai, ga idonta duk wanda ya kalle ta ya san ta ci kuka. Yunwa take ji, amma ba ta jin son cin komai, bakinta ma sai wani ɗaci yake mata kamar mai malaria. Tana fesa turare ya shigo, sanye yake cikin shadda ash kala wadda ta yi bala'in yi masa kyau. Sai maiƙo take da ɗaukar idanun mai kallo, ya murza hula baƙa wadda ta fito da ainihin hasken fatarsa da ƙyallin angwanci. Duk da waya ya shigo yana yi, hakan bai hana Rauda shiga kunya ba. Ya ƙaraso inda take yana riƙe kwalbar turaren da kunya ta sa ta ci gaba da fesa ƙasa-ƙasa don kar ya tada mata asma. Ajiyewa ya akan madubin ya riƙe hannunsa cikin nata, idanunsa akan kyakkyawar fuskarta da yake jin kamar ya haɗiye ta. Ga ɗaurin da ta ya sake fito da kyanta, kamar dai ya haɗiye tan ya huta kawai. Ita dai kanta a ƙasa tana ta shaƙar da daɗin ƙamshin turarensa. Shi ko yana ta wayarsa yana murza yatsun hannunta. Tsawon lokaci har ta fara gundura da tsaiwar kafin ya sallama da wanda yake maganar, wanda ta fahimci kamar akan harkar kasuwanci ne. Sama madubin ya ɗora wayar, ya kamo fuskarta cikin tafukan hannunsa ya sumbaci goshinta. Sai kuma ya sako a hankali zuwa kan leɓanta, wanda ke ƙyallen lip gloss. Sai shi ma ya duko kaɗan yana nuna mata saman kumatunsa da goshi. Kai ya yara ba ta ƙarasa ba saboda ɗallin da ya mata a bakin. Dole na fara hukunta wannan bakin idan yaya ɗin nan bai fita daga cikinsa ba. Hannu ta sa ta rufe leɓanta da zafi ya maimaye, idonta na cika da ƙwalla. Sai ya kamo hannun nata ya zuba mata links ɗinsa da agogonsa Hublot, wanda ya mata matuƙar kyau sosai, kalar ash. Ba ta yi musu ba, don ko ba komai ta san aiki a gare shi lada ne. Links ɗin ta fara saka masa sannan agogon. "Thanks bestie," ya faɗa idonsa a kanta, sai kuma ya janye yana ƙoƙarin barin wajen madubin. Ƙara samu wuce, so nake na more gida sosai, lokaci na tafiya. Duk da bata san inda za su je ba, cike take da ɗokin tafiyar. Ta ɗauki hijab ɗin da zai shige da kayanta ta saka, tare da haɗa abin da za ta buƙata a 'yar ƙaramar jaka. Tana duba takalmi a akwatin gefenta ya sake shigowa. Bai yi magana bai bi duk kayan wutar ɗakin ya kashe komai. Daidai tana gama yake faɗin, ko fa karya ba za mu tsaya yi ba, maya a can kawai. Kanta ta jinjina masa, sai dai har yanzu ta ƙi yarda su haɗa ido. A hankali ya matsa gefenta ya musu hoto bayan ya faɗi abin da ya saka ta ɗagowa ta kalle shi a ɗan tsorace. Sai hoton ya bada wani irin style mai ƙayatarwa kamar an yi shi ne da shiri. Bayan sun sallami Mama Ladi suka fito kwamfan ɗin gidan inda jerarrun motocin da za su fita suke. Yau ne karo na farko da za su fita tare a bayyane. Sai gaisuwa ake mika masa cike da ɗimbin girmamawa wadda har Rauda take jin babu daɗi a kanta. Don kuwa da yawansu sun haife ta da girmarta. Motar da tafi kowace kyau da ɗaukar idanu ga tutocin ƙasar Naya a jikinta suka shiga, kafin wanda za su masa rakiya Taura House, ciki har da COS da wasu ministers guda uku su ma suka shiga. Ba wani tafiya mai tazara ba ce, amma ta fahimci an bata muhimmanci matuƙa, don har a rediyon motar da direba ya kunna sai ga sanarwar shugaban ƙasa Ramadan B. Hamid Taura zai je hutun ƙarshen shekara gidansu a karo na farko tun bayan hawansa mulki na watanni kenan. A nan aka saka zantuttukan mutane daban-daban wanda ke ta masa addu'a shi da iyalinsa akan ya sha hutu lafiya cikin farin ciki. Sosai ya ƙara samun nutsuwa a ransa, don kuwa zuwa yanzu ayyuka daban-daban da suka fara wa talakawa sun kan kama matuƙa, abin da zai matuƙar burge ka, duk wani mai kwangilar gwamnati, sunansa da aikin da zai yi a bayyane yake ga al'umma. Hakan yasa yake ƙara samun addu'a ga talakawa, don kuwa babu wani ƙunshe-ƙunshe balle a cuce su a ƙi masa aikin kuma su rasa daga ina matsalar take. Kai hatta kuɗin da aka ba masu kwangilar da wanda suke bin bashi idan sun kammala a cika musu, duk an sanar a duniya, babu wani rufa-rufa.
Hakan da ya yi ya matuƙar taimaka da saka tsoro a zukatan masu kwangilar, don sun san kan idan ba su yi ba, su ne a ruwa tsindin. Ga har adadin watanni ko shekarun da za a yi aikin kowa ya sani a bayyane. Ba shi kaɗai ba, hatta da gwamnoni da 'yan majalisu, ciyamomi, kansiloli. Duk aikin da za ka yi wa 'yan yankinka a jihohin nan 41 dole ka sanar da komai ga talakawa su sani. Tarba ce ta musamman tawagar shugaban ƙasa ta samu a Taura House, don kuwa wannan shine karo na farko da ya zo gidansa a bayyane kuma da shirin kwanaki. Sosai bakin Anna da yafen da yake a buɗe, ganin su ya musu wahala yadda suke buƙata tun da ya hau kan mulkin nan. Rauda dai gaba ɗaya a takure take, ji take kamar kowa zai iya gane abin da ya faru tsakanin su jiya. Ga Anna da siyafin da sai nan suke da ita, kowa na saka mata albarka. Bayan gaishe-gaishe da addu'o'i, Ramadan da Sabafi suka fita sallah, dan tawagar da ta yi masa rakiya sun koma. Sai dai Taura House ta ko ina zagaye yake da securities, kai gaba ɗaya ma unguwar. Dole ne ka da shugaban ƙasa na nan, ko dan matakan tsaron da ke kewaye da unguwar baki ɗaya. Kai ka ce ko ƙuda ba za su bari ya gifta ba. Da kyar Rauda ta iya tsarki da ruwan sanyi, tsabar zugin da wajen yake mata. Har jin kanta take kamar wani zazzaɓi na saukar mata. Anna na lura da yanayin nata, sai dai bata ce mata komai ba, dan zuciyarta bai kai ga zargin abin da ke faruwa da Rauda ɗin kai tsaye ba. Gashi tun da suka shigo dama yanayin idanunta na wadda ta yi kuka ya tsaya wa Anna a rai. A ɗakin Anna suka yi sallah, duk da kuwa an gyare sashen Ramadan ɗin tsab domin su. Bayan idar da sallah gaba ɗaya 'ya'yan gidan da iyaye aka haɗu domin cin abincin rana a katafaren falon Bafi. Abinci ne mai rai da lafiya da gamsarwa a wajen iri-iri. An yi hakan ne kawai domin walimar zuwan Ramadan ɗin da Rauda. Sai yanzu Rauda ta ga Gimbiya Su'ada da sauran matan gidan, don kuwa bata shiga gaishe su ba, Anna ta ce sai zuwa yamma idan sun huta. Sai dai shi Ramadan ɗin ya shiga ya gaida Gimbiya Su'ada kawai, ganin bata fito a masu tarbar su ba. Kasancewar sallah zai fita yasa bayan gaisuwa babu wani abu da ya shiga tsakaninsu, ya fito suka wuce masallaci. Har ƙasa Rauda ta kai ta gaishe da iyayen. Kowa ya amsa mata cike da kulawa banda Gimbiya Sa'ada da ko kallon inda take bata yi ba. Ƙasa ranta wani takaici ne da baƙin ciki da kishin yadda Rauda ta ƙara murjewa, komai na halitta jikinta ya ƙara girma, sai ka ce 'yar shekaru 25. Ga wani tsadaddan material da ke jikinta, wanda ta tabbatar za a iya sayan abincin watanni na gidan Saraudan da kuɗinsa. Ita sai ma ta ga kamar yarinya tana wani jin kanta. Oho, Rauda bata ma san tana yi ba. Ita abin da ya dame ta ya ishe ta. Komai yinsa take cike da dauriya. Abincin ma tana matuƙar buƙatarsa amma ta kasa ci, saboda bakinta babu daɗi. Sai juya cokali take a ciki tana ɓata fuska. Ramadan na lura da ita kuma hankalinsa na kanta. Burinsa su haɗa ido amma ta ƙi kallon ko inda yake. Yana zaune ne a tsakiyar Baffi da Fa, sai Anna a gefensa da Yafen da Inna. Ita kuma tana kusa da Bilkisu da Zainab ne. Silabuna sai faman jan tsaki suke ƙasa-ƙasa, su ma kamar su halaka Raudan haka suke ji, musamman ganin suturar da ta sanyo, ko su da suka tashi gidan masu kuɗi ba su saka ba. Tsadaddan agogon hannunta da zabba da awarware kawai duniya ne, balle ita kanta da ta ƙara wani irin kyau na musamman da su san ma ba su lura tana da shi ba sai yau, duk kuwa da suna tare da ita. Da gangan Ramadan ya kamar ya sarƙe, ya ja gyaran murya da ta saka kowa ya mai da hankali a kansa, ana rigirgin jera masa sannu. Baffi da ke shafa masa baya kamar wani ƙaramin yaro ya kai masa kofin ruwa bakinsa yana masa sannu. Kaɗan ya sha yana jinjina masa kai da satar kallon ustazar tasa. Sai dai bata yarda ta kalle shi ba, tun bayan ɗagowar da ta yi kamar yadda kowa ya ɗago lokacin da ya sarƙe. Ita sannan ta ma a saman laɓa ta masa ta tsuke bakinta. Ganin dai ba samun yadda yake so zai yi bai haƙura. Takaici ya cika Aina da duk hankalinta ke kansu. Haka ma su Munira da idan suke kan yayan nasu da abin da yake yawan kallo. Jan hawa yana neman zubowa Aina'u ta fara miƙewa wai ta ƙoshi. Babu wanda ya ce mata komai, hakan sai ya ƙara baƙanta mata rai. Dan a ganin ta bai kamata a ƙi kulawa da ita ba. Ko dan mata ta biyu da take shirin shigowa ga ɗan nasu kuma ɗan uwanta. Rauda dama ba abincin take ci na kirki ba, ita ce ta ukun tashi a wajen. Ramadan ya ɗan biyan da take tafiya da kallo, sai ya kai hannu ya dafa goshinsa, a zuciyarsa yana ayyana yarinyar nan za ta tona min asiri. Bayan sun kammala kowa ya tashi a wajen, ya so janta sashensa, dan ya fahimci mugunta ta yi wa kanta, bata shiga ruwan zafin da ya haɗa mata ba da asuba. Baya jin kuma da safe ta sake kula da kanta. Takaicin kansa ya ji da bai tsaya ya taimaka mata ba duk boranta. Sai dai yadda ya so ya keɓe da ita hakan bai yiwu ba, dan su Basma na zagaye da ita a falon Anne, suna hirar school, duk da ba wani saka musu baki take sosai ba. Sai dai ganin Inna da Yafen da Anna a wajen ya saka shi haƙura ya shige, a cewar sa wai zai huta.
Anna ta ci gaba da mai da hankali ga Rauda har zuciyarta ta fara hasashen abin da yake daidai. Sai dai ta danne, bata ce komai ba har la'asar da aka tashi sallah. Ramadan ya fito sanye cikin ƙananan kaya da ya canza suka sake fita masallaci da Baffi, dan Fa na sashensa shi ma da iyalinsa. Har lokacin su Rumaisa na tare da Rauda,
Har ma sun ƙara samun yawan 'yan hira su Sumayya. Magana kawai ya yi musu su tashi su je su yi sallah. Ya wuce abinsa yana satar kallon Rauda da tun fitowarsa ta yi ƙasa da kanta, tana wasa da yatsun hannunta da jan lalle ya ƙawata dogayen faratanta. Ko da ya da bai same su a falon ba, a can ɗakin kusa da na Anna ya ji hayaniyarsu. Bai sani ba ko Rauda na tare da su ko tana ɗakin Anne. Haka ya wuce sashensa, ya buɗe gadin ɗinsa da yake gyara tsab da korayen tsirrai masu ƙamshi da ni'imar ruwa ya shiga. Tunanin kiran wayar ta yi, sai dai a kashe ma aka ce masa. Ya ja guntun tsaki da kai hannu ya shafa sumar kansa. Dutse ma ya ji zuwa gidan ya gundure shi, dan ba haka ya so ba kwata-kwata. Ya riga ya gama tsara kasancewarsa a sashensa daga shi sai matarsa su huta yadda ya kamata. Amma sai ga hakan ya gagara. Don Rauda na daurewa dai har abin ya so ya fi ƙarfinta. Dan da kyar ta iya zagaya duka sassan gidan gaishe da matan fa. Cike da taka tsantsan da faduwar gaba ta isa sashen Gimbiya Su'ada. Fatanta da addu'ar ta Allah ya sa ta shaƙa mata tsakin kuka kamar wancan karan. Dan gashi yau kanta wani irin azabar ciwo yake mata. Bayan zazzaɓi da ƙasanta da take jin kamar ana yayyanka ana watsa mata barkono a wajen. Ba dai a mata turaren tsakin kuka ba, amma ta fuskanci cin zarafi wajen su Munira da ke zaune tare da Gimbiya Sa'ada a ɗakin. A nan kuma suke tabbatar mata da auren mijinta da Aina'u. Sosai hankalin Rauda ya tashi da jin wannan zance, sai dai ta yi bala'in dakewa kamar babu komai a ranta. Ta saki murmushi mai ƙayatarwa da faɗin Allah ya sanya alkhairi. Dukansu kallon mamaki suka yi mata don ba su zaton tana da bakin amsa ba, musamman yadda tsoron Gimbiya Su'ada baya ɓoyewa akan fuskarta. Idan ma biki faɗa har zuciya ba to sai dai an yi. Nan da sati 3 an ta aina na kan karagar mulkin First Lady, ba illiterate irin ki ba. Boom. Kake ji Bilkisu da basu san da shigowarta ba ta buge bakin Munira da ke maganar. Ke dai baki da kunya Munira. Ke har kina da bakin kiran wani illiterate? Ko da kika yi karatun uban me kika sani? Dan duk gidan nan kin fi kowa jakanta. Ba dan fa ma kin isa ki gama jami'a yanzu kullun cikin ɗaukar carry over? Ina tausayin ran da zaki ɗanɗana azabar gidan aure, dan duk abin da kai kai ma sai an maka shi. Tana gama faɗar hakan ta kama hannun Rauda suka fice daga ɗakin ba tare da ta saurari ihun da Lubuna da Aina'u ke mata ba. Gimbiya Sa'ada kam uffan bata ce ba, har Bilkisun ta fice da Rauda. Haka ma surutan su Aina ɗin bai sa ta tanka ba. Kafin su ƙarasa sashen Anna Rauda ta tsaye da Bilkisu tana ba ta haƙuri. Dan sai mita take na cewar yau sai ta sanar wa Baffa abin da su Munira suke mata da ɗaurin gindin ma. Roƙonta ta riƙa yi akan ta bar zancen, ita hakan baya damunta. Kuma ma ai mahaifiya ce a gare ta. Ta isa ta mata komai. Amma Bilkisu ta dage akan sai fa ta faɗa an ɗauki mataki akan abin. Da kyar Rauda ta shawo kanta ta haƙura suka ƙarasa ciki, Rauda na tafiya da kyar. Dan har cije leɓe take da haƙori, sannan ba ta iya haɗa ƙafafunta. Ramadan da ke bayansu ba tare da sun sani ba ya bi ta da kallo cike da tausayinta da wani ƙarin ganin girmanta. Ko ba komai yana son mahaifiyarsa, sai dai shi ma baya ƙaunar wasu halaye nata. Amma babu yadda zai yi, yana ƙoƙarin mata addu'a. Su ko Sulbuna lokaci yayi da zai ci ubansa gwargwadon iko. Yafiyan da ta kasa haƙuri da yanayin Rauda ne ta fargar da Anna cikin raɗa. Dan suna tare a falo suna magana akan mitin ɗin da za su zauna yau iya su manya dangane da abin da Gimbiya Sa'ada ta kawo na auren Aina'u da Ramadan. Anya ko ba sai yanzu mai gidana ya taɓa Aminatu ba? Yanayinta yayi kama da hakan. Anna da ke bin Rauda da kallo ƙasa-ƙasa ita ma ta ce, tun ɗazu na lura da hakan wallahi. Sai dai kuma idan na tuna abin da ya faru tun washe garin aurensu da barin da ta yi, sai na ture hakan a raina. Kila wata matsalar ce dai daban kuma. To lallai al'amarin akwai ɗaure kai. Ko dai akwai abin da bamu fahimta daidai ba tun a wancan lokacin, ko kuma bai bar halin nasa na idan ya fusata ya sauke fushinsa akan mace ba. Ya kamata a bincike ta kam a bata kulawa, da yanayinta gaba ɗaya ya fallasa ta ji ciwo a wajen ko kuma makamancin haka. Numfashi kawai Anna ta sauke, suka bar zancen suka kama wani. Suna wajen har aka kira magariba. A lokacin Rauda na can kwance zazzaɓi ya mata rigib. Da kyar ta iya tashi ta yi sallah. Tana idarwa ta koma gado ta kwanta, har da jan bargo hawaye yana zubo mata. Tambayar duniya Bilkisu da Sirmaisa sun mata, amma amsa ɗaya take basu, babu komai. Bayan sallar isha suna falo zaune Rauda na ta dauriya, Anna ta fito daga ɗaki ta kira ta. Da kyar ta iya daurewa don ganin ta saita tafiyarta, amma hakan ya gagara. Har suka shige ciki Anna bata ce mata komai ba. Sai da ta zauna tana gaishe ta sannan ta haɗe fuska don ba ta so Rauda ta yi mata gardama. Murya a dake ta ce, Aminatu faɗa min me ke damunki. Tunda kuka zo gidan nan naga baki da walwala, kuma idonki ya nuna kin yi kuka. Da sauri ta girgiza kai tana haɗiye hawayen da ke neman zubo mata na zugin da take ji. Ta ce, ba komai Allah ne, ba komai, ba na dai jin daɗi ne kawai. Shiru Anna ta cike da nazarinta, sai kuma ta miƙe ba tare da ta ce mata komai ba ta nufi toilet. Ruwa mai zafi ta haɗa yadda ta san zai taimaki Raudan, sannan ta fito ta kama hannunta suka shiga ciki. Duk da Rauda ke wani zama-zama ga kunya kamar za ta halaka ta, Anna bata saurare ta ba.
Babban toyal ta bata ta ɗaura, ta lulluɓa da gyalanta, sannan ta saka ta a cikin ruwan. Wani kuka mai ban tausayi Rauda ta sa har numfashinta na fusga kamar za ta shiɗe. Ga kunyar Anne, ga azaba, jikinta har wani karkarwa yake yi. Anna ta gama fahimtar matsalar Rauda, amma mamaki ya hana ta gasgatawa. Haka ta sake canza mata wani ruwan zafin har sau uku. Sai ga Rauda ta ji wata irin nutsuwa na saukar mata. Anna ta fito tana bata umarnin ta yi wanka da ruwan ɗumi kafin ta fito. Ramadan da tun shiga Rauda ruwan zafin farko ya nufo ɗakin Anne, ya tsaya cak, jin ƙarar Rauda ta ɗan saki sanda ruwan zafin ya ratsa ta. Ya dafe kai tare da riƙe ƙugu, a fili kuma ya ce, Aminatu, kin kashe ni. Me yasa kika ƙi yarda na taimaka miki? Gashi nan kin gama tona asiri na a wajen tsohuwar nan da darinta baya ƙarewa. Duk da Anna kaka ce, amma renon uwa ta masa. Hakan kuma baya hana shi yin wasa da ita wani lokacin. Dole ya fasa shiga ɗakin dan ya san rikicin Anne yanzu sai ta sauke masa na cikinta. Dan ɗazu ita ce a ransa, duk abin da yake hankalinsa na kanta. Sai dai kuma haushin yadda ta wani share shi na cinsa. Dama san da ya gansu da Bilkisu ya ga kamar tafiyar ta ba daidai ba. Sai dai bai samu damar ƙare mata kallo ba suka shige. Falon ya koma dole wajen Bafi suka ci gaba da hirarsu har ma da fa. Dama zai kira Annan ne kamar yadda Bafi ya saka shi, ko da ya da sai ya ce masa bai ganta ba, amma ya ji ƙarar ruwa a bayi. Rauda ko babu abin da take sai sakin ajiyar zuciya a jajjere. Anna da ke kallon ta cike da tausayi ta nuna mata bakin gado tana miƙa mata shayin da ta sa aka haɗo mata. Sai gasasshen nama da aka yi haɗi na musamman don zuwa yanzu ta tabbatar da abin da ke faruwa. Kokwanton da take a ranta ne ya sa ta kiran Dr. Hauwa, tunda ita ce ta duba Rauda a wancan lokacin da suka yi zargin ciki ne da ita, da kuma zubewar cikin. Dr. Hauwa da ta ɗauki Anna a matsayin uwa, ta faɗa mata gaskiyar lamari akan kowancan karan ciwon mara ne kawai irin na period. Haka ma lokacin da aka ce ta yi ɓari, maganin zubar da ciki ta sha ba tare da ta sani ba. Amma Ramadan ya ce su shiru, dan zai yi bincike akan wanda ya aikata zuba Rauda maganin ta sha. Kuma bayan shi Rauda ta ƙara yi har sau biyu, ta ma duba ta akan hakan. Ita ce kuma ta sanar da Ramadan mafitar da zai iya dakatar da Raudan daga azababben ciwon maran da take fama da shi a kowane period. Godiya Anna ta yi mata ta yanke wayar. Shi yasa kafin ma Raudan ta fito Anna ta sa aka kawo mata wannan abincin wanda ta san zai taimaka mata sosai. Maza ki ci kafin a samo miki magani. Yunwa take ji, amma san ba ta son cin abincin. Sai ma wani irin bacci da ke fusgar idanunta. Haka dai ta daure ta ci abin da za ta iya ci ta ce ta ƙoshi. A kusan taron Ramadan da Anna suka shigo ɗakin. Sanye yake cikin ƙananan kaya da tun ɗazu ya canza. Anna ce kawai ta amsa masa sallamar da ya cikin tsuke fuska. Rauda kam da ke fama da kunyarsa dama bata yadda ta motsa ba, ba kuma ta ɗago ta kalle shi ba. Zama ya ɗaya daga cikin kujerun ɗakin idanunsa akan matarsa da yake jin kamar ya je ya rungume ta. Sai dai ya ɗaure fuska, don tun da ya ga yanayin Anna ya san fushi take da shi. Yanzu ma maimakon ta kira shi da wayarta, Baffi ta sa ya kira shi yana sashensa yana kulla da kwanciya akan yadda zai zo ya tafi da Raudan can. A hankali ya janye idanunsa a kanta, yana mai jingina kansa cikin kujera ya limshe su. Cikin ɗan furzar da numfashi ya ce, Anna gani. Shiru kamar ba za ta kula shi ba, tana ta ƙoƙarin saka ma Rauda safa mai kauri a ƙafa bayan ta mulke ƙafa tata da wani mai da ita ta san amfaninsa. Sai da ta gama tsaf sannan ta kamo hannayen Raudan su ma ta shafa musu man, ta saka mata safar hannu sannan ta yi magana ba tare da ta dube shi ba, tana rufe man. Magani nake buƙata da za ta sha. Idanunsa ya buɗe tare da ɗagowa, sai ya sauke su akan Rauda da sam ta ƙi kallon ko inda yake har yanzu. Kafin cikin ƙanƙance murya ya ce, waye bai da lafiya? Wani shegen kallo Anna ta zubo masa cike da harara, kai ka ci idonta ne zai faɗo. Sai kuma ta watso masa da kuwa a zafafa ta ce, Ramadan ungo wannan. Tattausan murmushi ya saki mai sanyi yana limshe idanu ya sake buɗe a lokaci guda. Fuska ya ɓata sosai cike da cewa kamar ba shugaban ƙasa Ramadan ba. Wai ni Anna kamar ma fa haushi na kike ji. Harara ta sake dalla masa tana janyo bonar turare kamar za ta jeho masa. Oh, sai ma yanzu ka fahimci haushinka nake ji? Ta ƙare magana da yin kamar za ta jeho masa, har abin ya so ya ba wa Rauda da ke kallonsa da wutsiyar ido dariya, amma sai ta gimtse, tana sake kau da kanta da ke mata tsananin ciwo gefe. Hannu ya ɗaga mata alamar saranda, kin ga ya haƙuri ajiye bonan. Ina arziki ranar Monday a gani da fasasshen kai, a zata matata ce ta fasa min. Oh, to bara na fasa ɗin, ai gara ma su yi zaton hakan ne, ko ba komai ta rage zafin muguntarka. Tasowa ya daga kan kujerar murmushinsa na sake faɗaɗa. Ya zauna kusa da Rauda a gefen gadon yana mai riƙo hannun Anna ya amshi bona. Yi haƙuri ta gaban goshin Baffi, yanzu me kike so a yi? Ya yi magana da juya yana ɗora hannunsa a goshin Rauda, da kunya ta dabaibaye ta kamar ta nutse, saboda yadda ya zauna gab da ita sosai duk da baya taɓa jikinta. Miƙewa Anna tai tana mita ta fice. Ka tambaye ta abin da ke damunta, sai ka samo mata magani kafin na dawo. Kuma ku tattara ku bar min ɗaki, bacci zan zo na yi.
Gwalo yau bayan Annan kafin ya maida dubansa ga Rauda, sai kawai ya jawo ta jikinsa ya rungume ta baki ɗaya. Rawa jikinta ya fara yi kaɗan-kaɗan, har yana jin bugun da zuciyarta ke yi. Ga zafin da jikinta ya ɗauka sosai yana ratsa shi. "I'm sorry, ustaza," ya faɗa a hankali cike da tausayinta. Ita dai babu bakin magana, sai ma lafiya da ta yi duk da tsoron da ke tattare da ita nashi. Kusan mintuna 3 suna haka kafin ya ɗago ta daga jikinsa, ya sa hannu ya share mata hawayen da ke sauko mata a kumatu. "Yi haƙuri, kukan ya isa haka, sweetheart. Amma me yasa ɗazun biki shiga ruwan zafin da na haɗa miki ba?" A hankali yake magana cike da nutsuwa, da kyar da ta iya buɗe baki ta ce, "Akwai zafi ne." "Ai zafin shine zai taimaka miki, Aminatu. Gashi ƙin yin haka ya saka miki zazzaɓi. Har kin tona mana asiri wajen Anni, da ma duk wani mai hankali da ya lura da tafiyarki a gidan nan ɗazu." A ɗan tsorace ta ɗago manyan idanunta a karan farko ta kalle shi. "Ya Ramadan, kowa ya sani kenan?" Ta yi magana cikin rawar murya, wasu hawayen na rige-rigen sako mata. Dariya da tausayi ta bashi a lokaci guda, maimakon ya bata amsa sai ya sake rungume ta. Kusan minti 2 ya sake ɗago ta. "Kinga, tashi mu je ki sha magani, don tun ɗazu na sa aka kawo miki. Gashi Anna dama ta kore mu, duk da na san ita ma ba iya kwana za ta yi a nan ba sai a bayan bafi. Shi yasa ke ma take son ki je jikin mijinki ki kwanta ki more." Hannunsa ta turo, da yanda ya magana da abin da hannun nasa ke mata sai kunya ta sake lulluɓe ta. "Ni Allah ka bari." Iya yi. Na san kina nan daɗi ya rufe ki zaki kwana tare da mijinki. Inna lillahi, Allah ya Ramadan ka iya shari. Siyaya an ji jiki. Wani yayan ne zai budurin da ne a daren jiya? Bai ƙarasa ba ta sa hannu ta toshe masa baki da sauri. Da kyar ya iya danne dariyarsa yana janye hannunta. "To shikenan, na yi shiru." Ya san ya kori su Basma tun ɗazu, Anna kuma tana sashen bafi. Sai kawai ya duka wayar da ta hau ya goya ta. In yadda ta ita kam. Ganin za ta ɓata masa lokaci yasa ya ɗauke ta cak suka fice, tana ta mutsu-mutsu da roƙonsa ya sauke ta, amma bai saurare ta ba. Dole ta yi saurin sakalo hannayenta a wuyansa, jin kamar za ta faɗi. Ta lamshe idanunta da hawaye ke zarya fitowa, kunya ko kamar za ta halaka ta. Fatanta su je lafiya inda za su ba tare da wani ya gansu ba.
Lallai fa. To masha Allah, ga dukkan alamu dai soyayya ta miƙa tsakanin Ramadan da Rauda. To, kamar yadda Raudan ta yi fatan su tafi lafiya, Allah ya kai su lafiya. Maɗi da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.